Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau dai Crypto Solutions ta kuma tsunduma tsundum cikin wato duniyan crypto, kuma ta ɗauko muku wasu mahimman kanun labarai. Don samun irin wannan labarun da ɗumi su, kar ku manta ku mana subscribe kuma ku yi mana sharing na wannan labaru saboda al'umma su ƙaru. To, bari mu fara da jaridanmu na farko a yau, wanda aka wallafa ta a wannan gidan jarida ta CoinDesk. CoinDesk dai ta wallafa cewa wannan ƙasa ta Colombia tana ta ƙoƙari ta wato ƙirƙira wato kuɗinta na yanar gizo, wato mai suna CDC, kuma tana ƙoƙari ta daƙile duk wani hada-hadan kuɗi da za a yi na zahiri da wato zai rage wato duk wani hada-hadan da ake na kuɗi na zahiri a wannan ƙasa. Daga nan muka kuma tsunduma cikin wato wani labari a nan CoinDesk ɗin dai da take cewa wato akwai wani kamfani mai suna Crypto Specific Investment Firm, wanda abin da suke shine suna tallafa ma dukkan wani blockchain project ne, sabili da su tallafa musu su ma su sa hannun jarin su, sabida su zama na farko da za su wato sa hannun jari ga wannan kamfani. Kuma sun ware kimanin wato dala miliyan 3 don sa hannun jari a wato sabon project na blockchain mai tasowa. Haka zalika kuma wato a polisawa wato na Israeli sun wato daƙile mutane guda uku da wato ana tuhuman su da cewan wato sun yi wato handama da kuɗaɗe masu yawa ta wato hanyar crypto. Wannan dai abubuwa ne mai kyau a wajen mu gaba ɗaya, saboda duk lokacin da aka samu wanda suke abubuwan da bai kamata ba kuma aka kama su, to gaskiya wannan ci gaba ne sosai. Daga nan muka shiga gidan jarida ta wato Watcher Guru, wanda ta wallafa cewa JP Morgan zai ya ce wannan Ethereum Merge ɗin da za a yi, wato da zai koma proof of wato stake, zai taimaka ma wato wannan babban wato kamfanin hada-hadan cryptocurrency mai suna Coinbase ta samu wato samun abubuwa da dama na wato kuɗin da zai shigo mata, saboda mafi akasarin project nasu a gurin duka na Ethereum ne. To, daga nan muka kuma kawo muku wato labarin mu dai, zan ce dai na ƙarshe kenan, wanda shi Do Kwon dai da kowa da ya sani, wanda shine ake ganin yayi sanadiyan wato wargajewan wannan Luna ɗin, wato wannan blockchain na Luna, ya ɗauko wato lauyoyinsa sabida su tsare shi a lokacin da za a tuhume sa me yasa aka samu wannan wato taɓarɓarewan Luna ɗin. So wannan dai jama'a dai abubuwa ne dai da suke ta faruwa a yau kenan a duniyan crypto, wanda bayan wannan abubuwan da suka faru akwai kuma maganan cewan BNB Chain za ta tallafa ma wato mutane a guda 30,000, wato student dai, wato ɗaliban makaranta kenan na Latin America. Za su koya musu menene wato Web3, ya ake kuma wato developing na wannan Web3 ɗin. So wannan gaskiya ci gaba ne da dama. Kuma kamar da muka sani dai, wannan dai su ne ƙananan abubuwan da suka faru yau a duniyan crypto muka kawo muku, da fatan kun ji daɗin su.